Yan uwana musulmi, ku ji tsoron Allah, ku sani cewa ita sallah tana da babban matsayi a cikin al'umma. Allah ya yi bayani akan matsayin sallah da kimata da darajarta, ta yadda Allah ya sanya ta zama rukuni ne na biyu a cikin rukunan musulunci bayan kalmar shahada guda biyu. Ita sallah ita take bambance tsakanin musulmi da kafiri. Sallah ita ce amudi, tushe da yake ɗaukan addini gaba ɗaya. Dalilai akan haka suna nan barkace cikin Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku ji tsoron Allah, ku kiyaye sallolinku. Ba a shiga aljanna ba a kula da sallah ba. Ku tsaya don Allah, ku rinka tuna Allah a cikin sallolinku. Ku sani ita sallah ita ce abu na ƙarshe da Annabi ya magana kafin ya bar duniya. Abun ƙarshe, wasiyarsa ta ƙarshe akan sallah ne. Kalmarsa ta ƙarshe, wasiyar da zai yi wa al'umma akan sallah ne. Kurin da numfashinsa ya zo ƙarshe sai aka ji yana as-sala, as-sala, as-sala wa ma malakat aymanukum. Ku kula da sallah, ku kula da sallah da kuma iyalanku da damanku ta mallaka, matanku da bayinku. Sallah ita ce abu na ƙarshe da ake fara rasawa idan kiyama ta zo ƙarshe. Idan sallah ta lalace, to addini ya lalace gaba ɗaya. Yayin da aka wayi gari musulmi suna wasa da sallah, musulmi ba su iya sallah ba, ba sa kyautata sallah, to addini ya lalace. Kar ka taɓa tsammanin akwai wani abin da kuma zai gyaru. Kar ku ɓata lokacin ku. Kawai ma'auni ne ku kula. Idan musulmi suna kula da sallah, sun kiyaye sallah, sun iya sallah, suna yin ta akan lokaci, sun kula da ƙa'idojinta da dokokinta, to addininsu ya tsaya kuma rayuwarsu ta tsaya. Amma matuƙar musulmi suna wasa da sallah, to komai kuma ya lalace, kuma ba abin da zai gyaru. Sallah abu na farko kenan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta akan bayinsa, kuma Allah da kansa ya ɗauki nauyin wajabta sallah ɗin akan bayinsa ta hanyar yi wa annabi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam magana a lokacin da ya je Isra'i da Mi'raji, ko mala'ika Jibrilu ma ba a saba a tsakani. Dan sai da mala'ika Jibrilu ya tsaya a gefe ya ce ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Annabi ya tsallaka ya je karɓo sallah. A lokacin da Allah zai bawa annabi sallah, ko mala'ika Jibrilu babu. Directly ya je karɓo saƙon sallah. Amma yau ga ka kana wasa da sallah. Sallah ita ce fa ibada da farkon abin da za a fara yi maka lissafi da hisabi a kai. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah as-salah. Abu na farko da za a fara yi wa bawa hisabi ranar tashin alƙiyama ita ce sallah. Komi ba za a tambaye ka ba sai an fara gamawa da sallah. Yau gashi baka iya sallah ba. Riwaya ta zo cewa in aka samu sallah ka ta samu matsala ba ta kyau ba, Allah zai ce ku binciko mini sauran ayyukan nasa ma fa huwa lima siwaha adyahu. Sauran tun da ya munanta sallah, to ba mamaki sauran abubuwa ma duk ya munanta su. Amma abun mamaki, duk musulmin da aka same shi sallarsa ta yi daidai, in dai aka zo binciken sallah ta cika, Allah zai ce sauran abubuwan ma kar ku bincika saboda sallarsa ta yi kyau. Tun da ya kula da sallah, sauran al'amura ma za su zo da sauƙi, kawai sai a ce shiga aljanna. Sallah ita ce aka ce dole a kula da ita, ko ana zaman gida ko ana tafiya, ko ana cikin tsoro ko ana zaman lafiya, ko da rashin lafiya ko da lafiya, sai an yi sallah. Kowane marar lafiya, malamai sun yi bayanin yayin shari'a ta ce yayi sallarsa a matsayinsa na marar lafiya.
In ka ga mutum bai da lafiya, bai da sallah, baya sallah, to jahili ne ko kuma masu jinyarsa jahilai ne. Sai dai kuma idan hankalinsa ya fita a jikinsa, to wannan shine babu sallah a kansa. Amma ciwo na asibiti, kwanciya a gida baya haramta sallah ko baya hana yin sallah. Da haka kuskuren da mutane suke yi shine mutum ya zo yana ciwon da Allahu alam zai tashi ko bai tashi, sai ga ya daina sallah kuma baya sallah. Ce ai bai da lafiya. Wa ya ce maka mara lafiya baya sallah? Wa ya gaya maka? Ai baya iya zuwa ban daki. Wa ya gaya maka dan baya zuwa ban daki ba zai sallah ba? Ai ko tashi baya iya yi. Wa ya gaya maka dan baya iya tashi ba zai sallah ba? Wai ai yana gama in ya tashi asibiti. Wa ya gaya maka zai tashi asibitin? Haka kurin mutum ya zo ya tara wa kansa ramuwa, wanda maciya gadon ka ba za su rama maka ba, mai jinyar ka ba zai rama maka ba. Da haka malamai suke cewa ko jinya ne za a sa mutum ya jinya, to sai an samu mai ilimin jinya, wanda ya ilimi na yin jinya. Don ita jinya wani abu ne a musulunci an karantar da ita, ba wai kowa kawai ake tura kowace matarsa ko kowane ƙaninsa ko kowane ɗan uwansa ba, a sai an karantar da shi ya ake jinya, don saboda kar ya zo ya zama sababin halakar ɗan uwansa. Dole ne mai jinya a koya masa alamu, ya gane alamun mutuwa, sannan kuma ya gane idan ya ga wannan alamun ga mara lafiyarsa me ya kamata ya mai na gaggawa. Amma ka ɗauki mutum jahili ko jahila, an nemi mai lokaci kawai shi zai jinyar ka, mutuwa ta zo maka kai baka sani ba, shi bai sani ba. Maimakon in yana da ilimi ya jefa maka kalmar shahada don ka samu wannan babban rabon, to ba a koya mai ba, kuma ba zai gane ba, bai ma san alamun mutuwa ba. Nawa nawa ne suke zuwa suna jinyan mutane har mamacin ma ya zo ya mutu bai ma san ya mutu ba, yana zaune a kujera yana jira, alhali ya mutu. Da aka kula a gyara wannan. Duk inda mara lafiya yake to sai an sa ya yi sallah, ko da ko yana cikin bayan gida ko yana cikin datti, akwai yadda ake masa taimama sai an karanta a littafi, akwai yadda ake koya masa ya sallah, a kwance ne, a kishin gida ne, a duk yadda yanayin sa yake, inda yana da hankali to sai ya yi sallah. Yanzu Allah ya gaya wa Imran ya ce kai sallah a tsaye, idan ba za ka iya yi ba ka yi a zaune, idan ba za ka iya ba ka kishin gida, in ba za ka iya ba ka aumin ima'an, kai nuni, kai ishara. Akwai lokacin da hannunka ne kawai zai sallah, hannunka wannan hannun shi kadai za ka iya daga, komi baya motsi, ga shi kai ne a tsaye, ka yi ruku'i sai ka naɗe shi haka, sai ka yi addu'ar ruku'i da hannu, ka yi sujjada sai ka sunkuya haka, ka ɗago sai ka yi haka, ka ɗago hannun, saboda ba abin da zai motsi a jikinka. Da haka za ka yi ka miƙe duk alamu na nunin cewa ga abin da kake haka za ka in ta ya kai sai ka kalli nan, ka juya hannun nan, ka juya nan, baki yana motsi, hannu ne yake motsi. Akwai lokacin da da kafar ka za ka yi sallah, da kafa ita za ka nuna, wai dan a nuna maka muhimmancin sallah ba a barinta. Sallah ita ce abincin ran ɗan adam, abinci. Ba an ce akwai rai ba, akwai rai. To menene rai yake ci? Shine sallah, ghidha'ur ruha. Sallah ita ce ƙarfin jikin mumini. Da ba dan sallah ba da mumini bai ji yana da wata alaka da Ubangiji ba. Shi yasa dole ne a zo da sallah a duk lokacin da Allah ya aje. Inna salata kanat 'ala almu'minina kitaban mawquta. Wannan ganawa da kake da Allah a azhar da la'asar da magariba da isha'i da asuba, ai wani sila ne, kana nuna cewa ya Allah ina tare da kai da asuban nan. Ka tafi cikin shagulgulanka na duniya, ka dawo da la'asar, ka daɗa ƙulla alaƙa da mahaliccinka. A ce kai ta wannan har ka mutu. Yan uwana musulmi, ma'aunin sallah ma'auni ne mai girma, daraja kuma daraja ce maɗaukakiya. Sallah ita ce mabuɗin shiga aljanna. Sallah ita ce khairul a'mal. Manzo Allah yana cewa bainar rajuli wal kufri wash shirk tarku salah. Tsakanin mutum da kafirci, tsakanin mutum da shirka, mutum musulmi tsakaninsa da bai zama wannan ba shine barin sallah. Yana barin sallah ya zama kafiri, ya zama mushriki. Musulmi ya ruwaito. Shedan kullum kwaɗayi yake yi ya canja mana wannan ibada, Ya juyar da mu, ya hana mu yinta, saboda ya riga ya san babban yaƙin da shedan zai yi akan ka idan ya hana ka yin sallah mai kyau ko ya hana ka yin sallah akan lokaci, to ya ci nasara akan ka, ya tabbatar sai ka shiga wuta. Dan duk abin da mutum zai yi a duniya na kyautatawa, in ya je gaban Allah bai iya sallah ba, ba zai shiga aljanna ba. Da haka shedan shi yasa yake mai da himma ya fara lalata maka sallah. Babban illar da shedan zai maka a rayuwarka dan uwana, ya mai da kai baka iya sallah ba, kuma baka je makaranta ka koyi sallah ba. Komai ka je ka iya, ka kware, amma abin tausayi baka iya sallah ba. Ka shekara 20 baka iya sallah ba, 30 kana sallah baka iya sallah ba, 40 kana sallah baka iya sallah ba, 50 kana sallah baka iya sallah ba. Wani har ya mutu ya je gaban Allah wallahi bai iya sallah ba. La karatun sallah, wala ruku'i mai kyau, wala sujada. An rena sallah, an ɗauke ta al'ada kawai. Aini na tashi na ga ana yi, kowa yanda ya ga dama yake yin ta, ba tare da tuntuɓar shari'a me ya kamata a yi ba. Waye yake zuwa makaranta ne ya koyi sallah? Mutum nawa ne a cikin mu? Na ga ana yi ne nake yi. Da yawa a cikin zikirin sallah wasu abubuwa da ake na ayyukan sallah, wallahi inda a fili ake a bayyane a ce kowa ya rinka faɗa, wallahi wani bai zai san me zai faɗa ba. Tasbihi da ake a cikin sujada da addu'o'i da ake a cikin sujada, wallahi akwai wanda bai iya ba da yawa. Addu'o'i da ake a dago daga ruku'i, babbar ibada ka yi sakaci da ita, to me kake nema a duniya? Ka iya wancan, ka iya wancan, in dai wajen nema ne ka kware, ka iya juya taro da kwabo, ka iya zaƙin baki, ka iya kaza, ka iya kaza, amma baka iya sallah ba. Ka samu matsayi a cikin mutane, babba ne kai, ana girmama ka, amma da za a zo a auna sallah ka baka iya ba, ka mutu ka zo ka shiga wuta, ka yi asara. Ka kula da kyau, dole sai an iya ta, ka nemi jawabi a kanta, tunda abin da zai zama sababin shiganka aljanna za ka yi wasa. Abubuwa na duniya da yawa ana sa ku yi, kuna mai da hankali ku yi su, amma na addini ba za ku yi ba. Samu kati kaza ka samu ka mallaka, ka yi kuwa? Ai na yi, saboda kar a wulaƙanta ka a duniya ko kar a ce baka da shi, ka yi. Amma katin shiga aljanna baka je ka gyara ba. Yanzu na ce muku sallah ita ce vote card da za ka yi voting ka shiga aljanna, amma baka da vote card na iya sallah, baka iya ba. Ba za ka tausaya wa mutane ba sai wata ranka ji wani yana sallah kana gefensa, ka sha mamaki. Ba karatun kirki, fatiha mutane wasu ba su iya ba fa, fatiha ba. Hadisi ya zo cikin a littafin da Imam al-Bukhari ruwaito, juzu salah khalf al-imam, juzu al-qira'a khalf al-imam. Annabi ya ce duk wanda bai iya fatiha ba bai da sallah. Duk wanda ya sallah bai iya yin fatiha ba, fatiha kawai kana idar da sallah za a tukuikuyo maka sallan nan kamar tsumma a jefe ka da ita a fuskarka. Sallan nan za ta ce dayya'aka Allahu kama dayya'tani, Allah ya tozartar da kai kamar yadda ka tozartar da ni. Iqama fa malam mutane ba su iya ba iqama, sai kai mamaki, to shi ya ake sallah shi shi kadai. Wata rana an zo za a tada sallah a wani masallaci, ladan ya makara, aka ce Alhaji bismillah ta da iqama, iqaman nan bata tashi ba. Yayi ta zuwa yana dawowa, yayi ta zuwa yana dawowa, ya hargitsa abin gaba ɗaya ruɗe. Da ƙarshe wani ne ya karɓa ya ta da iqama, amma mutumin nan a ido ya kai kusan shekara 60 yana sallah amma bai iya ta da iqama ba. Wannan ba abun kunya ba ne. Yanzu jahilcinka ya kai har baka iya ta da iqama ba. Mu gaya kanmu gaskiya. Yanzu fatiha lalacewar mu ta kai mutum bai iya fatiha ba. Asubahi za ka yi ta sau biyu, raka'a biyu. Azahar za ka karanta fatiha sau huɗu, kaga fatiha guda shida kenan. Idan ka zo la'asar za ka yi sau huɗu, fatiha 10 fa. In ka zo magariba za ka yi fatiha sau uku, fatiha 13. In ka zo isha'i za ka ƙara yin fatiha guda huɗu. Kullum musulmi fa sai ya yi fatiha sau 17. Wannan wani irin daƙilewar ƙwaƙwalwa ne a ce mutum ya ɗebi shekaru bai iya karanta fatiha ba.
Wani yana gairin mangarubi, mangarubi fa, mangarubi ai ba a Qur'ani ba ne. Baka jin kunya? Wala rolin rolin wala dalin. Wancan ya ce rolin, wannan ya ce wala dalin. Idina sirada mustaqima. Shirme. Allah ya rufe asiri, yana yin sallarsa ne a ɓoye, ba ji ake yi ba. Ku yi haƙuri mu gaya wa kanmu gaskiya, kuma ka ji cewa da kai nake, saboda ina tausaya ma in ka bari ka mutu baka iya sallah ba fa. Sallah ita ce mabuɗin shiga aljanna. In za mu yi sakaci akan komai, to kan mu yi sakaci akan kalmar sallah bayan kalmar shahada. Mu haƙuri mu koye ta, mu je masallaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a ƙarshen abin da Allah zai jarabe ku da shi a rayuwarku, akhiru ma tufqiduna min dinikum as-sala, abin da za ku fara ku rasa shi ya lalace muku shine sallah. In kana so ka gane waye addinin sa ya lalace, duk wanda kaga bai iya sallah ba to yana da lalataccen addini. Ko da ko mai sharan masallaci ne, mai gadin masallaci ko ladani ne shi. Haka annabi ya faɗa. In dai mutum ya waye gari sallarsa ba ta da kyau, to addininsa ya lalace. In mun lura da halin da muke cikin yau, bayan iya sallan kuma, to zuwa sallan ma yanzu ne ma yake gagare mu. Da yawa akwai wanda ba sa zuwa sallah jam'i da yawa. Inda ya tafi kasuwa baya yin jam'i, in ya dawo gida kuma ba ya fita asuba. To ai rayuwarsu kenan gaba ɗaya. Yana aiki a ofis, ofisoshin gwamnati ba kowa yake fita ba. In an ci sa'a yana da 'yar sallayarsa, zai kabbara sallarsa a ofishinsa. In ba a ci sa'a ba, akwai masu haɗa sallah, akwai wanda mitin akan mitin sai ya iya sallah azhar da la'asar. A masallatan ma'aikatu da ake zuwa aiki duka ake fita sallah musulmi. Wani fa da arne yake zaune, arnan bai je sallah ba, shi ma bai je sallah ba, yana kallon su suna kallon juna. Kuma daga baya ka zo ka ce musulunta, me bambancin? Ga masallatai a cikin unguwanni da asuba sai ka je ka tarar da masallatai wani rabi, wani sahu biyu, wani sahu ɗaya. Akwai masallacin da ma aka ce ladanin ne zai zo gama kiraye kirayensa, wai kira ka duka, ka gama kiran ka kai ɗaya ka duka kai ɗaya. Duk mutanen ba sa fitowa sallah. Mai gida bai fito sallah ba, mai gadin gida bai fita sallah ba, 'ya'yan gida ba su fita sallah ba, matan aure kan dama Allah ya ji kansu. Haka zai fito ya wanke rigarsa, a wanke masa mota ya fita, baya jin kunya, wai shi musulmi ne. Mun kashe masallatanmu a cikin unguwanninmu, ba ma fita sallah. Isha'i duk mai kasuwa ya dawo, mai ofis ya dawo, amma sai ka ga ba a cika masallaci ba. Yana ina? Yana danna waya, ana kiran sallah yana chatting, ba zai fita ba. Yana ina? Yana duba talabishin, yana kallo har a idar da sallah a gama. Shi bai je ba, bai ce 'ya'yansa su je ba, bai ce matansa su je ba. Haka za a tashi da kunya, sai wancan yayi, wancan yayi, wancan, wani kuma ma bai zai yi ba. A haka muke tarbiyyantar iyalanmu da 'ya'yanmu. Wani kuma makocin masallaci ne, shi kan bai da uzuri ma, komai da komai jikin masallaci, amma bari fita sallah ba. Gaba ɗaya rayuwarsa shi ba za a gan shi a jam'i ba, ba zai je sallah ba. To ka je ka ce wa Allah me? Sallar da aka ce in ka tako daga gidanka ka tafi ɗagawanka, an ɗaga darajarka, an yafe zunubinka, an rubuta ma lada. Saukewa, an ɗaga darajarka, an yafe zunubinka, an rubuta maka lada. Ɗagawanka, an rafe maka zunubinka, an ɗaga darajarka, an rubuta maka lada. Abu uku yake tafiya da taku da mutum zai je masallaci. Banu Salima suna da gidaje, suna nesa da masallacin Annabi, suna shan wahala in za su zo sallah masallacin Annabi.
Suka ce ya Rasulullahi, za mu sai da gidajenmu mu zo mu sayi gidaje kusa da masallacinka don mu rinka samun jam'i. Annabi ya ce ya Banu Salima, makanakum tuktabu asarakum, ku zauna a inda kuke a can nesa da masallacin, ana rubuta muku ladan takun da kuke yi daga gida ku zo masallaci, ana rubuta muku lada. Haka Banu Salima suke ta zama a inda suke, suna zuwa jam'i suna samun lada. To wanda yake kusa da masallaci fa, mutum musulmi ya kwanta ko yana wani abu yana ji ana kiran sallah bai zai yi ba, kuma a ransa baya jin cewa ya yi laifi. Wannan uzuri yau da gobe ya faru, wannan ma'fuun anhu, za a yi maka uzuri. Amma ana magana wanda ya mai da abin al'ada, kawai shi bai damu ba, al'adarsa ce, saboda sallar ba ta da kima a idansa. Yanzu uban da yake da wannan halin ya isa ya ce ɗansa je ka masallaci? Uban da yake da wannan halin yana jin radda ya mutu aka kai shi aka kabari aka binne shi, ‘ya'yansa za su fita jam'i? An daina buɗe ƙofar gidanka da asuba, kuma an daina zuwa jam'i a gidanka, kuma sai ka amsa tambaya ƙarƙashin ya ayyuhal ladina amanu ku anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Umarni fa yau a bawa yaro umarni je ka masallaci ba ma iya yi saboda lalacewa. Amma in bai je makarantar boko ba hankalinka zai tashi, daga kasuwa ma za ka tauka ce ya aka yi bai je makarantar boko ba. Amma bai je jam'i ba baka damu ba, baka tada hankalinka in ka ga yayanka ba su je jam'i ba, dan baka ɗauka wannan ɗin wani abu ne mai muhimmanci ba a rayuwarka. Allah yana kallon kowa, kuma yana kallon mu'amalar da muke wa mai ibada mai girma irin wannan ibada ta sallah. Wasu kuma za su je masallacin amma zaɓa suke, iya sallar da ya ga dama nan zai zaɓa, ta rana zai ji, amma ta dare yana kwanci ba za shi ba. Wani kuma mai ƙoƙari ne yana zuwa, amma shi kullum a makare yake zuwa, shi kuma matsalarsa kenan. Makara yau da gobe ba laifi, amma ya zama ɗabi'arka kullum a makare, kullum. Ka je ga Allah, ka je gaban Allah ka ce mai. Yanzu in wani abu ake raba wani abun duniya na arziki, za ka dinga makara kullum? Akwai wanda kullum in dai za a tashi cika sallah a masallaci da su ake cikawa. Akwai 'yan jam'i na biyu, akwai jam'i na uku. To wannan ma masu ƙoƙari ne ana zuwa. To haɗarin shi ne ya zama maka ɗabi'a kullum. Akwai wanda yake fushi a rayuwarsa bai taɓa zuwa sahun farko a masallacin unguwarsu ba, bai taɓa ba. Saboda ba business ɗinsa ba ne, ba harkarsa ba ne ya zo masallaci da wuri, hatta ya samu sahun gaba da annabi ya ce da kun san falalan sahun gaba a masallaci, wallahi da sai kun yi ƙuri'a, sai kun yi turere ne. Ka san dai ƙuri'a in abu ya yi yawa ana so a zaɓi wasu ko, to da sai an yi ƙuri'a a yi voting don ka samu sahun gaba ka zauna, da kun san falalar sallan sahun gaba. Gida ba sallah, mai gida ba sallah, yaran gida ba sallah, to ina gida? Kuma Allah ya gama haɗa maka duk ni'ima, ya baka wadataccen gida, ya baka abun hawa, ya baka abinci, ya baka lafiya, ya baka mata, ya baka iyali, ya baka ƴaƴa, amma ka ƙi ka sauke nauyin da Allah ya ɗora ma kai dan ka shiga aljanna, ka ƙi kai. Me za ka ce wa Allah? Sannan jama'a ku sani cewa sallar da ake nufi a yi ta ba sallah mai sunan sallah kawai ba, ba motsi motsi ba ne kawai, a'a, harakatu jismin, a'a. Sallar da ake so jikin ya yi motsi, ruhin ma ya amsa. Kana ruku'i, zuciyar ita ma tana ruku'i. Kana sami Allahu liman hamidahu, ita ma zuciyar tana sami Allahu liman hamida. Kana sujjada, zuciyar tana yin sujjada. Ba wai magana ya luku hal lisanu kurun kai ta furta magana ba kama san me kake ba, zuciyarka ba ta tare da kai ba. Da yawa mutum zai zo yana yin sallar bai san me yake faɗa ba, saboda fatiyar ma tana zuwa ne saboda kullum yana yi. Suran ma kawai za ta zo masa ne kawai, duk abin da ya zo kawai shikenan sai ya ɗora, amma ba tare da yana tadabbur ba, ba tare da yana bibiya ba. Harakatul jawarih ne kawai, motsi ne. Ba dai an ce a je a yi sallah ba, to na je na yi na sauke nauyi, alhamdulillah mun yi sallah mun gama, amma me kai a ciki?
Mutum ya zo ya sallah ya dar yana assalamu alaikum, ya tambayi kansa wace sura ya karanta a raka'ar farko, bai zai tuna ba saboda tsabar gafila. Ka fahimce ni? Mutum ya yi assalamu alaikum, shi ya yi fa, ba wai wanda liman ya karanta ba, a'a, shi ɗin da ya yi da kansa. Ka yi assalamu alaikum, assalamu alaikum, sai ka tambayi kanka wai raka'a ta biyu kan wace sura karanta? Kai fa ka karanta amma ka manta, saboda tsabar ana yin sallan babu hudurul qalbi a ciki, an manta, an rafkana. Yanzu da irin wannan sallar za mu je gaban Allah? Mun yarda da wannan sallar za mu fuskanci Allah mu je mu ce masa mun yi sallah? Ita yanzu sallar nan ba za mu yi haƙuri mu kaɗe komai ba a wajen masallaci mu ba wa Allah wannan lokacin. Idan ataita ila salati, in ji mai ahalari, fa farriq qalbaka anid dunya wa ma fiha. Ka karkaɗe zuciyarka daga duniya da abin da ke cikin duniya, ka fuskanci Allah. Ba za ka iya ba. Kana harkar duniya a waje, ka shigo masallaci ma kana harkar duniya, zuciyarka tana rayata da duniya, kuma a gaban Allah ma kana haka. Ba za ka ba wa Allah lokacinka ba, ka zo kai sallan bila khushu, babu tsoron Allah, babu khushu'i, babu huduri, ba ka jin ɗanɗano da zaƙin sallar. Ka yi sallah ba kama san ka yi sallah ba. To wannan ma wata masifa ne. Malamai suka ce riwaya ta zo akwai wanda ba duka ne in sun je sallah suke samun ladan sallah cikakkiya ba. Wani in yaje zai samu cikakkiya, wani in yaje da rabi zai dawo, wani in yaje da kwata zai dawo, wani in yaje da ɗaya zai dawo, wani in yaje empty zai dawo. Ya je ya yi motsi kawai ya dawo, saboda ya zubar da duk abin da ake so ya sallar. Ga sauri, wai ba abin da mutum zai sauri a rayuwarsa wai sai a sallah. Sauri, sauri, a yi maza maza a gama kawai. Ka gama ka je ina, in fa ya gama me zai ɗauka? Wayarsa zai ɗauka yana dannawa. Wataƙila tsare ce zai gani, wataƙila kiɗa zai ji, wataƙila wani ƙarya ne wani ya yi posting zai yi posting. Saurin mai ina za ka je? Duka duka sallar na raka'a hudun nan ko raka'a ukun nan ko raka'a biyun nan, minti nawa za ka ba wa Allah ne? Allah bai da alfarma a wajenka da za ka iya ba shi cikakken lokaci, ka masa ruku'i mai kyau, ka masa sujada mai kyau. Yaya mutum zai zo ya lalata lahirarsa da kansa? Yukhribuna buyutahum bi aydihim. Kana sauri ka gama, ina zaka? Yayi maza maza ya idar da sallah da wuri, pap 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 ya gama ta. Ya waje ƙofar gida kuma, ko ya je ƙofar masallaci, an yi hiran awa 2:30. Amma wannan ta Allah din kuma da ƙyar yayi ta amintuna. Kuma matsalar sallah da kake gani, duk wanda isa ba yana gaggawa a sallarsa, abin fa bin sa yake ta yi. In ka saba kawai a ko ina ma haka za ka yi ta. Pap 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 pap, kai ka gama ka tafi. Pap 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 pap, kai ka gama. Ana ta rubuta maka babu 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 kullum a rayuwarka. Sai ka je a kiyama an tashe ka, wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Abin tausayin ba wai baka zo masallacin ba ka zo. Abin tausayin ba wai baka yi sallan ba ka yi sallar. Me yasa na gaya maka wannan? Kuna da hadisin musi'u salatihi. Sahabi ne fa na annabi, sahabi fa. Yazo yayi sallah, annabi ya ga sallarsa, yazo yayi wa manzon Allah sallama. Manzon Allah ce irji fa salli fa innaka lam tusalli. Wai jama'a me zamu fassara wannan hadisin ne? Me yake nufi ne? A'a, ya fai sallar ba wai bai ba, ashe akwai wanda suna yin sallar kuma sallar ba ta yi ba. Irji kuma fa salli, ka je kai sallah, fa innaka lam tusalli, ba sallah kai ba. Sahabi ne ba, wallahi sai da ya sau uku, sau uku ashe ya saba. Shine nake ce maka in ka saba munanta sallarka, bin ka abun zai yi ta yi. Yayyayi ya gyara, ya gagara gyarawa. Da ƙarshe shi ya Rasulullah, ya manzo Allah ce wallahi ma usinu ghayraha. Yace ba zan taba iya yin wata sallah da tafi wannan kyau ba, zan iya ba. To shine annabi ya koya mai sallah, ya mai raka'a guda cikakkiya. In ka zo sallah ka karanta Fatiha cikin nutsuwa, ka karanta sura, kai ruku'i, Kai hatta tatma inna raki'an, ka dago hatta ta'tadila. Haka annabi ya ce fa, bai ce ai ruku'i kawai ba, a'a, in kai ruku'i hatta tatma inna, haka annabi ya ce sai ka nutsu. Nawa ne a cikin mu yau suke nutsuwa a cikin ruku'in? Pap pap, Allahu akbar, sami Allahu liman hamidahu, ko Allahu akbar, bai ma gama miƙewa ba. Wani da na gan shi yayi ruku'i na tausaya masa, nace yanzu wannan a rayuwarka haka ke wannan ruku'in gaba ɗaya gadon bayan bai kwanta ba, yanda ka san dole aka masa, kuma ba jinya ba ba ciwo ba, ya saba. Annabi ya ce da shi kai kaza kai kaza, sai ka cika sallarka. Yayi godiya, daga nan ya gyara sallah. Ni da kaifa jama'a, saboda muhimmancin sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hau kan mumbari, yayi sallah a aikace, yayi ruku'i a aikace, yayi sujjada a aikace, yayi karatu a aikace, ya musu duk bayanin sallah. Yana kan mumbari, a ƙasa fa yake. Da yazo zai yi sujjada sai ya tattako ta baya baya, ya stepping back, ya taka ta baya baya, sai ya zo ya sujjada a kan kafar mumbari ta ƙasa. Haka yake a cikin hadisi. Me yasa ya hau sama ya gwada mutane? Dan ya nuna muku kar ku kuskura ku yi ta sallah ba daidai ba. Yace sallu, ku ji hadisin, sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yanda kuka ga ina yin sallah. Ba ma tare da annabi, amma muna tare da littattafan da suka mana bayani akan sallar annabi. To wani uzuri kake da shi ka mutu kana yin sallah ba irin ta annabi ba? Tunda cewa yi kai irin tawa. Duk wanda ya kai kansa wani masallaci wai limamin dan gaggawa ne yana sauri, ka kashe kanka, ya kashe kai, ka kashe kanka. Haka za a yi ta haɗa sallolin naku ba a karɓa. Ai masallacin wani, a ai nan da nan, ai sharp sharp ne, ai yanzu zai gama, ai yanzu zai gama. In ya gama maka sallar ka je ina? A banza za ka je ka bata, ka zo kai sallar da wuri. Danja kuma ta zo ta tsaye da kai iya daidai mintunan sallar baka yi ta ba, ka danja ta tsaye da kai, ko kuma wani ya zo dan tirela ya faka mota, ai ta dura ashar ana zage zage, ka rasa yin gaba, ka rasa yin baya, ka ci awa 2 a banza. Ga sallar dole baka yi ta ba, ka ki sharan masallaci, za ka share na kasuwa. Da haka lallai ku daina sallah irin hoton kurciya, ku daina sallah kamar yadda hankaka ke ɗaukan abu, ku daina sallah irin ta dila. Duk annabi ya kamanta wannan dabbobi da suke yin abu a gaggauce pap pap pap, ya ce kar mutum musulmi ya yi irin wannan sallah. Ku daina yi kamar yadda zakara yake, hatta zakara na kurdika, haka annabi ya ce zakara an yi zo ɗaukan abinci yake kaf kaf, ko yana daɗewa. Idan zakara zai ɗauki gero kaf daga kaf daga kaf daga, to ya ce kar ku yi sallah irin wannan. Amma yau wai saboda burgewa har bidiyon mutane ake ɗauka, wai wani yana yin sallah da wuri, ya daga ya daga. Yanzu irin sallar tarawih abun tausayi, masallacin da aka fi yin ta da gaggawa an fi cika al'umma, abun tausayi, abun tausayi, jahilci ba ilimi. Shi kuma limamin yana burgewa, ya lalata wa mutane addini, amma wannan abun shine burgewa, saboda shi yanzu yanzu zai ya gama, ya gama ya je ina, ya je ƙofar gidansa suna gulman wani da makocinsa. Ya gama sallah, can masallacin ba a gama ba. Yan uwana musulmi, wannan ita ce sallar da shari'a take so mu yi. Ita sallah ba ibada ce kadai ta rai ba kadai, a'a, a cikin sallah akwai abubuwa da yawa na alkhairai. Kaga a cikin sallah akwai tsafta, saboda ba yanda za ka zo kai sallah ba kai alwala ba, ana koya maka tsafta. A cikin sallah akwai kwalliya da ado, gyara jiki, saboda ba za ka zo yin sallah da matacciyar sutura ba. Akwai tajammul, akwai tazayyun, akwai tajammul. Khudu zinatakum inda kulli masjidin wa thiyabaka fatahhir. Ba a zuwa sallah da datti da kazanta. A nan kuma nake so in ja hankalin masu sana'a da suke ɓata kayansu. Mahauci ne shi yana yanka nama da jini, da jini, da kitse, da kashin dabba, ya feɗe dabba, Duk ya ɓata jikinsa. Azahar ta yi, haka zai zo ya alwala, shi musulmi ne, sai zo ya shiga masallaci sallah. Amma in za a ce za a je ɗaurin aure, ba zai je da wannan kayan ba, sai ya wanke. Wallahi baka da uzuri, wallahi. Sai ka cire kayan sana'arka, sai ka ɗauki riga mai kyau, sai ka saka, ka saka turare. Kar ka je wa mutane masallaci kana warin tumbi, kana warin jini. Bakaniken mota, bakaniken babur, jikinsa da datti, falon gidansa ba zai zauna da a kujerar falon gidansa da wannan kayan da yake makanikanci ba. Amma lokacin sallah yayi, azahar tana yi, haka zai zo da kayansa, ba kuma wanda zai mai magana. Su ma mutane ma sun saba, ai bakanike ne ai. Shi Allah haka ake zuwa wajensa da wasa, da wannan dattin, da wannan man, da bakin man, haka zai zo ya shiga sahu kuma ya takura maka, kuma an ce ka haɗa sahu da shi, ka ja gefe kuma ya matsa maka. Ka yi zalunci, ka yi jahilci. Ya zauna muku a kafet, kun wanke kafet, kun fesa turare, amma tunda sana'arsa ce, shi ya halatta kenan, sai zo ya zauna muku, ya tashi ya bar muku bakin mai da har kafet ɗin ya gama ba zai wanku ba. Ina magana khudu zinatakum inda kulli masjidin? Waye ya gaya muku mutum yana cikin rigar sana'a ya shiga da wannan kazantar da datti? Yaƙi ka je jihadi ne, jini jini ya taba ka, za ka yi sallah haka a larura? A ofis ɗinka baka da kayanka na gida? Wulakanta ibada, ba mu ɗauke ta komai ba, ba ma wanda zai masa magana. Haka ɗabi'ar da mutane suke da shi, mutum ya zo bai da tsafta a jikinsa, kaya mai datti, kaya mai wari, kaya mai tsami, ya zo ya shiga cikin sahu kuma ya matse. Duk inda kai numfashi ji za ka kamar zai ɗauki numfashinka, saboda wari da bashi da yake fita daga tattare da shi. Wani ya je ya yi sallah a wani masallaci, yana tashi sai kudaje suke bin wurin, yanda ka san kashi yayi, tsabar datti ne da wari. Malam Bahaushe, malam Bafulatani haka yake shiga sallah, ba wanke baki, bai wanke bakinsa ba, yayi sujada, amma ta zo ha ya buɗe ya cika sahun gaba ɗaya. Ana sallah ana maka Allah ya isa, ya za Allah ya karɓi sallarka? Ba haka ba ne? Hamma ba za ta zo min ina cikin sahu ba ko muna zaune, ba zai yi ba ne? Duk wanda ya hamma ba iska za ta fito ba? Yaya za ka bar bakinka da datti da ɗoyi kuma ana sallah kana cutar da mutane? Ko mutum ya zo da rauni da ciwo, yana da jini da ɗiwa a ƙafarsa, kuma sai ce sai ya shiga sahu, wai tunda an ce a daina sahu. Baka da fiqihu, sai ka koma gefe, ka koma gefe. Wani ya wanke shaddarsa, ya yi kwalliya, ya yi ado, ya zo azhar zai tafi kasuwa, zai tafi ɗaurin aure, kai kuma ka zo da rigarka mai bakin mai, ko ka je ka yi aikin fenti. Mai aikin fenti sai shekara bai wanke rigarsa ba wani, kuma haka zai zo ya yi sahu, datti a jiki gaba ɗaya. Ka cire ta, ka saka mai kyau, ka yi sallah. Ga dalili, Imam al-Hassan al-Basri, kun san Hassan al-Basri, idan ya tashi sallah sai ya ɗauki rigarsa mafi kyau in zai je sallah, rigarsa mafi kyau, suturarsa mafi kyau, kurin sai a ga ya fita sallah. In ya dawo kuma zai harkokinsa, sai ya cire rigar, sai ya ci gaba da mu'amaloli. Sai almajirai sai suka tambaye shi, sai ce, ah, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah mai tsafta ne, Allah mai kyau ne, yana son abu mai kyau. Shine ma'anar hadisin, kana ta karanta baka san me fikihunsa ba. Malam, ka san mutanen me suke yau? Mutum zai zo asubahi, babban mutum ne da darajarsa, yana da manyan riguna, yana da riguna daraja. Ka san me? Sai sako rigar bacci, sai zo maka sallah da ita. Rigar bacci irin mai ɗan galallen hannun nan da yawon bacci, ba guga ba komai. Ai wai tunda masallaci zai zo asuba sai zo da ita. Da masu zuwa sallah da gajeren wando, da asuba sai zo tanki da shi. In ka gayyace shi ɗaurin aure ba zai je ba. In ka ce ya je kasuwa a haka, wallahi ba za shi ba. In aka ce mai gidansu yana gayyatar su mitin ko ogansa, ba zai je a haka ba. Amma zai zo masallaci, sai zo daga shi sai gajeren wando. In yi ruku'i kana ganin gajeren wandon. Ba wai sallar ba ta yi ba ne, ina magana akan mutunta ibada jama'a. Ka ɗauki rigar da kake birgima, rigar bacci, ka zo ka yi sallah da ita. Ba cewa ne sallar ba ta yi ba, amma ka kimanta ta. Yanzu zuwa ɗaurin aure ya fi sallah? Ai abun sha'awa ne kaga mutum zai zo sallah, Saka riganka mai kyau, ka saka turare, ka yi sahun, mutane suna jin daɗi. Wane ya assalamu alaikum ya jiyo ƙanshi, wane ya assalamu alaikum ya jiyo ƙanshi, ka samu lada. Duka waɗannan kurakuran muna yin su a cikin sallolinmu, mu gyara. Ku kun sani, ko shago ko kasuwa ka buɗe, ko me ka buɗe, ba kana gyara shi ba don saboda wani ya gani ya zo ya karɓa? Kai ba za ka gyara ibadarka saboda Allah ya karɓa ba? Daga ƙarshe, ana gane munafukai a cikin sallah. Ku yi haƙuri, Allah ne ya faɗa. Ibn al-Qayyim ya daɗa ƙarin bayani don kakka zama haka. A cikin sallah ake gane munafiki, abun mamaki. Allah ya ce a cikin Suratul Nisa'i aya ta 142, kasala. Wa idza qamu ila salati qamu kusala. Alamar munafiki yana yin sallah da kasala. Ba sai na muku fassara me kasala ba, ba mu da lokaci. Amma duk mutumin da idan ya zo ibada sai yana kasala a ciki, to ya shafa wa kansa ruwa. Ka tsaya ka yi da jikinka, bautar Allah ne, aljanna kake nema. Ka zo an baka aiki za a biya ka, kana wani wasa, wani ya wuce ka. Yi da gaske, ba a kasala a sallah. Dan Allah ne ce wai za qamu ila salati qamu kusala yura'una nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila. Sifa na biyu, ba sa ambatan Allah sai kaɗan. To shine illar sauri a sallan da nake jiye maka, gaggawa, kai maza maza. In tasbihi ne ba za ka yi da yawa ba, sai kai kaɗan. In ruku'i kai ba za ka yi da yawa ba, sai kai kaɗan. In tahiyya ne pap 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 ka gama. In karatu ne da wuri. Wala yazkuruna Allah illa qalila kenan. Ba sa kiran Allah a cikin sallar su sai kaɗan. Munafiki shi da cikin sallah da wajen sallah daman bai damu da zikiri ba. To kai tunda musulmin ƙwarai ne, ya za ka bari kai sifa ta yi munafikai? Jinkiri akan lokaci. Ibn al-Qayyim ya ce akwai sifofi ne guda shida alamar munafiki a sallah, da wannan da Qur'ani ya faɗa, da kuma jinkirta sallah an waqtiha. Bai zai yi sallah akan lokaci ba. Munafiki bai son yin sallah akan lokaci. Kowa zai yi, shi bai yi ba, bai damu ba. Nakar kap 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 kap, yinta da wuri, caccaka. Da ya ɗora goshin zai daga, da ya ɗora goshin zai daga, da ya yi ruku'i zai daga, da ya ɗora zai daga. Da ƙarancin ambaton Allah. Manzo Allah ya ce a cikin hadisi, kaga aya, kaga magana Ibn Qayyim, to manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi ya ce tilka salatul munafiqi yajlisu yarqubu shamsa hatta idza kanat bayna qarnay shaytan qama fa naqaraha arba'an. Sallan munafiki kenan, yana nan yana dakon lokaci. Lokaci yayin rana ta shiga, ya buga misali ne da ɗaya daga cikin salloli. Abin da ya dame ni shine sai annabi ya ce sai ya soki sallar haka kap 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 na ƙarfa, sai ya maza maza ya bubbuga goshin sa ya daddaga arba'an. Yace la yadhkurullaha fiha illa qalilan. In ya zo sallar baya kiran Allah a ciki sai kaɗan. To kaji illar yin sallah da wuri ba ambatan Allah, da rarrage abubuwa na ibada a cikin sallah don ka yi da wuri ka gama. ‘Yan uwana musulmi, riwaya ta zo ingantacciya, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda ya tabbata, duk mutum da yake nauyin sallah, baya kulawa da sallah da yinta akan lokaci, kuma baya yin ta daidai, yana yin ta yadda ya ga dama, ya ce za a yi masa azaba tun cikin kabari kafin a tada kiyama, tun cikin kabari. Sannan kuma azaba ta biyo yauma mahsharihi in an tashe shi. Annabi ya Allah ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu mutane, Allah ya nuna masa yan wuta ne, ana ta fasa kansu, dutse ne sai a fata kan, a fasa kan, a fasa kan, a fasa kan. Idan aka fasa kan ya fashe ya watse, sai kuma kan ya sake dawowa. Kuma mala'ikun ba sa daina fasawa, kan ya fashe ya watse ya dawo, ya fashe ya watse, suna kuka suna ihu. Sai annabi ya ce wa Jibrilu, su waye waɗannan mutanen? Ya ce ha'ula illazina saqulat ru'usuhum anis sala. Ya ce ya manzan Allah, waɗannan su ne mutanen da kawukansu sun yi musu nauyi a sallah, ba sa iya barin kansu in sun yi sujjada ya daɗe, ba sa barin kansu in sun yi ruku'i ya daɗe, nan da nan kap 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 an yi an gama.
Wala yazalu hadha azabuhum. Jibrilu ya ce wannan shine azabarsu har Allah ya tashi kiyama, ko in ce har Allah ya kai ƙarshe inda ƙarshe, tunda ya ma an tashi kiyaman ma sun ma riga sun shiga cikin wuta. Allah ya mana afuwa, Allah ka yafe mana, Allah ba mu ikon kulawa da sallah. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. Kuyi addu'a, wannan ƙasa ta ku ta Najeriya tana buƙatar addu'a, musamman ɓangaren mu na arewa. Musulmi ba ku da makami sama da addu'a. In kuka bari aka shagaltar da ku, aka hana ku addu'a, an ci ku da yaƙi. Ba ku da makamin da za ku kare kanku, ba ku da dukiyar da za ku samar wa kanku zaman lafiya, ba ku da jagoranci da zai taimake ku ku samu shugabanci na ƙwarai da za ku samu natsuwa da kwanciyar hankali yadda kowa yake. Arewa yau tana cin wuta a gaban kowa da kowa, da sojojinmu da 'yan majalisunmu, sanatocinmu, gwamnoninmu, sarakunanmu, 'yan kasuwanmu, manyan mutanenmu. Ga wannan arewan tana cin wuta, nema ake sai an karar da ita gaba ɗaya. An kasa jin waye zai yi kira a amsa. Labarukan ba su da daɗi, kullum sabon abu kake ji, an kashe wancan, an san wancan, an ɗauke wannan, kai ka ce ba gwamnati. Al'amuran sun lalace. Masu gurin su tsaya su yi tunani ya za su taimaki gurin. Wuta ta ci wancan, wuta ta ci wancan, wuta ta ci wancan, wuta ta ci wancan. Gobe mun ji gwamnonin arewa da sarakunan arewa za su yi taro a Kaduna. Allah ya taimake ku ku tattauna akan daidai. Kin nan sai ya gagare ku. Duk tsiya in kana ganin ka tsira, ai ɗanka da jikanka zai iya rayuwa a ƙasar. Kai ku bari a lalata mana ƙasa. An kashe kasuwanci, an kashe zaman lafiya, an kashe kaza. Can ana ta kawo mana farmaki, an ce za a kawo mana farmaki, kuma mu kaɗai aka ware 'yan arewa. 'Yan arewan ma inda musulunci ya fi ƙarfi. Sannan kuma an zo an shuka mana barayi da 'yan fashi da 'yan ta'adda. Ba ni da aminci a gidana, ba ni da aminci a hanyata, ba ka da aminci a kasuwarka, ba ka da aminci a ƙauyenka. Satar ɗan adam, zubar da jini, kashe-kashe, kullum ana ta bayani amma ba a ganin canji. Wai yau har jihar Kano, Kano da ake ganin ita ce abin buga misali a arewa, ita ma yau sun shuka mata abin da suka shuka mata. Kano ita ma yanzu ta zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga local government ɗinmu nan, Tsanyawa, su Kiru, su Bebeji, su ina ne, da satu biyu da suka wuce an ce can ne, yanzu cikin gari ma ana shigowa. Idan wannan masifar ta sauka a Kano, labarin baya da daɗi. Don Allah mu yi ƙoƙari mu haɗa kawo kan mu taimaki ɓangarorinmu. Don Allah mu yi addu'a ga wanda Allah ya jarrabe su, mu ma kuma mu yi ƙoƙari mu haɗa kai. Dattawan Kano, manya-manyan siyasan Kano, ku haɗa kai da gwamnati. Gwamnati ke nemi shawara a wurin waɗanda suke masana ne, ba za ki iya ke kaɗai ba. A kira malamai, a kira dattawan gari, a kira 'yan kasuwa, a kira duk wanda yake da sha'ani, a kira a zauna a gaya za mu yi muku da wannan jihar a matakin farko. Amma in kuka bari wannan abin ya balle a cikin jihar Kano, to labarin bai da daɗi. Iyakacin abin da Allah ya ɗora mana mu ce a yi, kuma mu yi addu'a, kuma mun faɗa, kuma muna addu'a, muna fatan Allah ya ba da lafiya da zaman lafiya. Allah ya kare fitina, Allah ya kare bala'i, Allah ka zaunar da mu lafiya. Ya Allah, duk wanda yake nufin mu da shari'a wannan ƙasa, Allah ka isan mana, Allah ka ije mana shi. Ya Allah ka bar mu da nutsuwa, Allah ka bar mu cikin kwanciyar hankali. Ya Allah kar ka bar wani ya tada mana hankali. Allah ka ba mu ikon rayuwa mai daɗi kamar yadda kowa yake rayuwa. Allah kar ka bari su tashi hankalinmu, Allah kar ka bari su wargaza mana kasuwancinmu, Allah kar ka bari su wargaza mana tsaronmu. Ya Allah, masu yin wannan abun, Allah muna musu addu'a, Allah ka ganar da su, Allah ka ganar da su, Allah sa su gane su taimaki ƙasarsu da al'ummarsu. Ya Allah, in ba masu ganewa ba ne, Allah ka yi mana maganin su. Wa qumu ila salatikum yarhamkum.